إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya, muna yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙon gafararsa, muna roƙon ya daidaita mana al'amura, ya sa mu cika da imani. A gurguje, yau khutba za ta tattauna dangane da wani hadisi wanda Imam Muslim ya ruwaito, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a fatuba lil ghuraba. Cewa musulunci ya fara a matsayin bako wanda yake mutane ba su san shi ba, ba su yarda da shi ba, suna jayayya da shi, suna kafirce masa. Wa sayaudu gariban kama ba da, yadda musulunci ya fara a matsayin bako ɗin nan, haka zai koma a matsayin bako. Sai sahabbai suka tambayi, ya ce fatuba lil ghuraba, farin ciki ko aljanna ta tabbata ga ghuraba, baki, ma'ana waɗanda suka yi riko da shi, suka yi aiki na ƙwarai. A ci gaba da hadithin, sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manil ghuraba ya rasulullah, su wane ne baki ya manzon Allah? Yace alladhina yuslihuna ma afsada nas min sunnati, ko kuma yuslihuna idza afsada nas, idza afsada nas, su ne waɗanda yake suna gyarawa idan mutane sun bata daga sunnata, waɗanda yake suna tsaye akan addini na gaskiya, suna kira zuwa gare shi, kuma suna kwadaitar da mutane su gyara ɗabi'u da ayyuka da sauransu. To wannan hadisin yana da tsananin muhimmanci da kuma alaƙa da jiya da yau. Ma'ana jiya rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda su ne guraba na gaskiya na haƙiƙa, waɗanda yake lokacin duniyar gabaki ɗaya cikin duhu take. Kafirci ya mamaye da zalunci da komai. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan haske, ya bayyana shi, ya kira zuwa gare shi, da matsalolin da azabtarwan da zagin da duka da wane ne gabaki ɗaya suka ce sun yi imani, kuma suka tsaya akan wannan imani da suka yi, suka taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk irin taimakon da yake buƙata. Saboda haka suka tabbatar da musulunci ya kafu a bayan ƙasa, har musulunci ya zo ya yi ƙarfin da yake ba za a iya taɓa shi ba. To haka kuma zamani na tafiya, abubuwa suna kwakwancewa, ɗabi'u da tarbiyyar mutane tana lalacewa, sai kaga cewa ma musuluncin kuma ya zo yana so ya zama wani ko kuma ya zama wani abin kyama ko kuma bako a idan mutane. Wanda yake zaka iya cewa wannan zamanin kusan a ce abin ya zo dan me? Saboda irin ayyuka na ɓanna wanda ake aikatawa ta ko'ina, ba wai wanda ba musulmi ba, musulmai fa, irin aiki daban-daban na ɓanna na ganganci wanda ake da sabon Allah maɗaukin sarki da gangan. Kuma wannan sabo ba da niyan kuma a tuba, babu niyan tuba. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce zaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Barna ta yaɗu a cikin teku, a cikin ruwa da kan ƙasa. Saboda haka Allah ya sauko da musibu da fitintinu da jarabawa iri-iri domin ya ɗanɗana wa mutane sashen sakamakon abin da suka aikata na mummuna, domin su yi tunani su dawo. To a yau za ka iske irin ɓarna, duk wata ɓarna da wani wanda yake ba musulmi ba yake yi, to musulmi yana yin kwatankwacinta ko kuma ma wadda ta fita. Yana yin ta da ƙwarewa kuma da gadara da jin kuma ba abin da yake gani, komai ta tafasa da ƙone, baya jin komai. Yayi ɓarnan kuma ya kwana lafiya, bai jin ma zuciyarsa na buga mai cewa ya saba ma Allah, ya dubi girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya kai ga yawan ɓarnan ya kai inda yake ma idan da zaka dubi ɓarnan waɗanda suka gabata sannan ka kwatanta da ɓarnan yanzu, inda maɓarnatan da suka zo yanzu, to za su san cewa an shafe su a cikin ɓarnan. Allah mana magani. Sannan ta kai ga matakin da musulmi ko dai a ce yana jin tsoron bayyana cewa shi musulmi ne, Ko kuma yana jin kunyar bayyana imanin shi a wasu wuraren, saboda yana ganin cewa ya bayyana a matsayin wani baƙauye, yana yin wani addini wanda yake ba na ci gaba ba, ko kuma ma shi dai ya san menene yake ji, ta yadda yake duk abin da komai zai iya, abin da Bahaushe ke Bature ke cewa compromising, zai iya sassautawa ya saki addinin nashi kuma a yi dukkan barna da shi, ko da abin nan ya kai kafirci, ba abin da ya dame shi, saboda me? Ya kai wannan matakin na kasancewa an zama guraba, baƙi. To saboda haka ƙarshen hadisin shine cewa duk lokacin da kaga cewa mutane suna yin barna, to kai kai ƙoƙari kada kai barnan nan tare da su. Da aka yi cewa Bature ya ce, "If you cannot beat them, join them." Idan kayi kaga cewa ba za ka iya gyara mutane ba ko kuma ba za ka iya canza ba, to ka je a dinga bugawa da kai, duk barnan ka je a ta yi da kai. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mutum ya zama haka, wanda yake ya qul in ahsana an-nasu ahsant wa in asa'u asa'atu. In mutane sun yi mai kyau, ni ma za mu bi su ayi mai kyau da ni. Wa in asa'u, in sun munana, asa'atu, ni ma in munana. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mutum ya zama haka. To mutane da yawa sun zama suna jin kunya bayyana su musulmai ne a wasu wuraren, kada a ce su ƙauyawa ne, kada a ce ko kuma wani abu kila suke samu wata fa'ida wanda sai sun yi haka nan ne za su samu. To tir da fa'idan da mutum sai ya ɓoye imanin shi, sai ya nuna cewa shi ba musulmi ba ne ba, sai ya compromising, ya yi dukkan wata ɓarna da wani maɓarnaci yake yi, sa'an nan ya samu wannan abun. Tir da irin wannan abu. Saboda haka lokaci ne na mutum ya yi haƙuri, ya tsaya, ya dage ya bakin ƙoƙarinsa na gyara kansa, gyara iyalinsa. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Sannan kuma kayi ƙoƙari kamar yadda hadisin ya ce, allazina yuslihuna idza afsada an-nas, ko kuma allazina yuslihuna ma afsada an-nas min ummati, min sunnati, waɗanda suke gyara abin da mutane suka ɓata, suka gurɓata, suka jirkita na sunnata. Kai ƙoƙari ka waye gari duk abin da ka gani wanda kake iya gyarawa, matakin wannan hadisin, mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa lam yastati fa bi lisani, wa lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Amma kar ka yadda ka ga cewa ana yin barna, kai baka ji cewa wannan abin ma ya so sama a zuciya ba, kai baka yi magana a bari ba, sannan baka yi aiki da hannunka a bari ba, a'a, ka ma shiga ka durmuya ma an je an yi da kai. To ina zaka samu mafita wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Wani uzuri zaka bayar? Dukkan waɗannan matakan gabaki ɗaya kowane ba inda aka same ka, ka ji ma zuciyanka ma bata ji daɗi ba, ranka ya ɓaci ana saba ma Allah maɗaukin sarki, wannan ma baka yi ba, balle sauran matakan gabaki ɗaya, balle kuma kai ka hannu, a'a, ka durmuya an yi da kai. Gaskiya wannan hadisin yana da tsananin muhimmanci, kuma yana bayyana irin matsayin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka taka na imani na gaskiya da kuma ƙoƙarin da suka yi na canza munanan ayyuka na wannan lokacin, har ya zama cewa musuluncin nan ya zo mana a matsayin addini tatacce. Kuma Allah madaukin sarki ya yarda da su, Allah madaukin sarki ya ba mu ikon yin koyi da su, Allah ya sanya mu zama daga cikin waɗanda yake masu gyara abin da mutane suka ɓata na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.